Salamu alaikum. Ni abin da nake gani shine, tunda dai kowace cikin ku tana ikirarin cewa matarsa ce, kuma mu babu wani ɗan uwansa ko wani danginsa nan kusa da za mu iya bincikawa mu tabbatar da haka. To mu ɗauka dukkan ku matan nasa ne kamar yadda kuka ce. Ko ba haka ba? Dakata, dakata, Hajara. Wayyo Hajara. Ki dakata mun, na fi san abin da nake yi.
To bari in gaya muku, ko kun so ko ba ku so ba, ko kun yarda ko ba ku da ni matarsa ce, ba inda za ku yi da ni.
Idan kina magana ki dinga sa jam'i don dukanmu nan matarsa ce.
Maƙaryata kawai, macuta kawai, kun zuwa tan za ku yi cuta, to sai mu ga inda za ku yi cuta. Sai mu gani.
Duk dai abin da ya samu shamuwa watan bakwai ya ja mata. Ni arziki da dukiyarsa na gani na ɗauki ya na bashi ba tare da na bincika kowa shi ba.
Daga baya kenan. Saboda ni har mahaifinsa sanda na sani. Saboda mahaifinsa ne zo har gidanmu wajen ubana ya karɓi aure na ɗaura wa ɗansa. Ko yanzu na ga mahaifinsa zan shaida shi.
To ke in banda abin ki fanjin ba, wane ne aka bashi ya babu wali? An taɓa aure babu wali?
Oho!
To wa ya sani abu a duhu? Cewa kai fa baka san ko wane ne shi ba fa, baka ma san shi ba fa.
Ai ko ni ma na san mahaifinsa yana shigowa gidan nan zan nuna muku shi. Sai dai idan ba zai shigo gidan nan ba.
Ku gama haukan banzan ku gaba ɗayan ku, ku gama ku bace min daga gida ku tashi ku tafi ko?
Wato bayan Allah ne na ga abin da ya fi ku? Kawai kowacen ku ta je ta tanadi hujjar da za ta gaya wa alƙali. Kawai a haɗu a kotu a kafsa.
To bari ku ji dama. Ni ko ba ku kai ba na rantse da Allah sai na kai kotu. A kan me dama zan bari?
To ni yanzu dai ba wannan ba, yaushe za a je kotun, yanzu ne ko yaushe?
To, yar gidan azagwaigwai, wani ya hana ki ke ki tashi ki tafi kotun yanzu?
Haba Abba, yaya za ka min haka? Saboda Allah da Annabi ya za ka min haka Abba?
Hajara. Hajara. To, ji ai sai kowace ta tashi ta fita kotun da kun hassala mai gida, sai ku tashi ku fice ku bata gida. Ku fice ku bata gidanta.
Ta kanku ake ji, zama ko tafiya, zaɓi ya rage.
Zama.
Wallahi zama ne.
Zama.
Tsab gidanmu ne nan.
Kaga baba, kai fa ka tafi ma ka bar gidan nan fa, saboda nan gidan mijinmu ne.
Gaya mashi.
Yarinya ne kike faɗa wannan magana? Fanjin ba ina ganin kaman kece babba kece mai hankali.
Zamanin faɗa babu cikawa ya wuce, ka aikata kawai idan za ka iya.
Da ni ke ga wannan maganar?
Wai kai tsohon wace ce ma a cikinsu?
Ga ta can, kin san dai da cakurkur za ta iya kashe ki. Ko da harara wallahi za ta kai ki kas.
Ta kanku ake ji, zama ko tafiya, zaɓi ne.
Kuma da wanne zan ji? Da rashin mijina ko kuma da wa'incan abubuwa?
Ki kwantar da hankalinki. Mutuwa dai an riga an yi ta. Sai dai mu jira me za a yi nan gaba.
Haba Umma. Me yasa ya ci amanata? Me yasa ya zalunce ni? Me yasa bai gaya min asalinsa ba?
Kin yarda da su kenan.
Wannan wani irin daƙiƙanci ne, wannan wani irin jahilci ne, wannan wani irin wasu irin mutane ne yanzu a duniya. Wannan jahilcin ya yi yawa.
Kada ki daɗa, kada ki raga Hajara. Jahilci. A, yo ai ga misali. Ni mahaifinki haka nake? Kin ga ba haka nake ba. Saboda haka ki yi haƙuri Hajara. Ki yi haƙuri.
Garba ya cuce ni, ya tozarta ni, ya ci mutunci na.
To ai shi dama Garba, ai dukiyarsa ce abin so, amma ba shi ba. Me Garba ɗan Bahaushe?
Na yi ladamar wannan auren, na yi da na sanin yin wannan auren wallahi.
Mu dai mun riga mun yi kuskure da ba mu gina aurenki akan addini ba. Mun gina shi akan son zuciya da son abin duniya. Iyayensa ma da ya kawo mana a matsayin waliyansa, siyansu ya yi.
Wallahi na yi ladamar wannan auren, na yi da na sanin yin wannan auren.
Ni kuma na yi farin cikin wannan ɗaurin aure. Wallahi ko kaɗan ban yi ladamarsa ba, ko da kuwa za ki kasance cikin nadama ta har abada. Saboda a dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taɓa kafa shi ba.
Amma wani irin tarihi, wani irin tarihi za a gaba? Labarin da za ka ba da labarin abin kunya, abin da ya faru.
Ne labarin da zan ba da? Haba.
To ko shi ɗin ma ai tarihi ne. Waɗanne irin sirri ne da duhun dare baya ɓoye su?
Wani irin sirri kenan?
Za ku sani, amma sai nan gaba. Allah ki ce ta share hawayen nan, ban san koke-koken nan.
Me yasa na yadda da namiji? Me yasa na goyi bayan namiji bayan ba ɗan goyo ba ne? Ashe dama yana da matayensa. Ya mun ƙarya cewa ni kaɗai ce, kuma ba zai mun kishiya ba. Kin ji yana da wasu mataye.
Ke ma dai, ke yanzu hakkin yarda?
Kamar yaya?
To bari ki ji in gaya miki. Kada ki kuskura ki yarda da duk wani maganar da za su kawo miki. Attajiri irin wannan, ai dole a so a ci dukiyarsa. Matuƙar an gano irin ruɗanin da ake ciki. Ni shawara ɗaya zan baki. Shawara ta ita ce, ki shirya zuwa karɓan haƙƙinki a kotu. Don ni gaskiya ban yadda ba a ce duk soyayyen da yake tsakaninki da shi ya gaza yi miki bayani. Duk da dai na san da yawa maza munafukai ne a harkar aure.
Ni ma dai abin da na fara yadda ke.
Kin gani, kada ki wani ce za ki canza layinki. Kawai dai an ga ya mutu da dukiya ba magada, za a ɓarko daga duniya a ci banza.
Kina ganin haka ne?
100%.
To, lallai zan koma Kano gobe da sassafe.
Kotu ta baka sati 2 ka kawo masa kuɗinsa kamar yadda ka ɗau alkawari. Ka ji ko baka ji ba?
A ji yallaɓai.
In baka kawo kuɗi ba bayan sati 2, kotu za ta ɗaure ka. Ka ji abin da na ce?
Haka ne, insha Allah za a kawo.
Ran 25 ga wannan wata za ku dawo ka karɓi kuɗinka. A kira ƙara na gaba.
A rana gaba. Hajara Sunusi. Falmata Baba Gwani.
Gani.
Na Rahama Modibbo.
Gani.
Na Suraya Ina Musa.
Gani.
Kai Hajara, dawo daga nan. Ya mai girma mai shari'a, wannan baiwa Allah tana ƙara wayannan mutane akan gadon mijinta.
Ke ce Hajara Sanusi?
Eh, ni ce.
Kina da lauya?
Eh, ina da shi, gashi nan.
Lauya, ka gabatar da kanka.
Ya mai girma mai shari'a, sunan Khalid Ibrahim Khalid. Ni ne lauyan wanda take kara.
Kai ne lauyan Hajara Sanusi wanda take ƙara. Kufa wa'anda ake ƙara, kuna da lauyoyinku? Ku gabatar da kanku.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Bashir Hashim, ni ne lauyan Falmata Baba Gana Gwani.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Yusuf Salisu Yusuf, ni ne lauya mai kare Surayya Inda Musa.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Hassan Usman, ni ne lauya mai kare Rahama Sani Modibo.
Menene korafin lauyan mai ƙara?
Ya mai girma mai shari'a, wannan baiwar Allah da nake wakilta ita take ƙaran waɗannan da suke so su kawo ruɗani akan maganar gadon mijinta.
Wani irin ruɗani, barista?
A ruɗani suke so su kawo, dukkanin suna ikirari akan cewa wannan baiwar Allah ba ita cancanci ta ci gadon mijinta da ya rasu ba.
Shi sanya ta kawo gaban wannan kotu mai adalci domin ta duba ta ga cewa muna da hujjoji masu ƙarfi wanda duka duniya ta san cewar wannan baiwar Allah ita ce matan Garba wanda Allah ya masa rasuwa. Kuma a lokacin da yake da rai, ya mai shari'a, bai taɓa gaya mata cewa waɗannan matansa ba ne, saboda babu wata hujja da ni za su zo su ce suna buƙatar gado akan wannan bawan Allah da Allah ya masa rasuwa.
Kun ji ƙaran da ake, kuna da wani hujja da za ku kare kanku?
Akwai, ya mai girma mai shari'a. Dukkanmu mun dogara akan hujja guda.
Kun ji abin da ya faɗa, ku kuna da naku hujjan da za ku kawo ma kotu?
Wannan ita ce matsayarmu baki ɗaya, mai shari'a.
Sai dai wasu ƙarin hujjojinmu da muke nema. Ya mai girma mai shari'a, muna roƙon kotu mai adalci da ta ba mu dama mu kammala su. Na gode, ya mai girma mai shari'a.
Lauya mai ƙara, ka ji abin da aka ce, kana da naka hujja?
Ya mai girma mai shari'a, bayan hujjan wannan bawan Allah da ke kwance a asibiti mara lafiya, muna da hujjoji na waliyai, yan uwa da abokan arziki wanda mu ma za mu gabatar da ta a gaban wannan kotu mai adalci.
Bisa nazari da wannan kotu ta yi ga mai ƙara da wanda ake ƙara, kotu bata gamsu da wannan jawabai da aka gabatar a gabanta ba. Don haka kotu tana bukatan a zo mata da manajan Alhaji Garba Ɗan Bahaushe. Saboda haka kotu ta ɗage wannan ƙara sai bayan sati 2 a dawo. Akwai ƙara na gaba?
Eh, na Abubakar da Sani Garba. An ga da wannan rigima gona ne tsakaninsu.
A ba zai yiwu mu bar ku ku tafi da shi ba.
Don yin hakan za mu sake jefa rayuwarsa cikin wani mummunan yanayin da ya wuce wannan da yake ciki yanzu.
Kamar yaya, likita?
Ha. Spinal cord ɗin shi ya samu matsala. Ƙwaƙƙwaran motsi idan ya yi yanzu barazana ce a gare shi.
Likita, mutumin nan attajiri ne, yana da dukiya ta mamaki wacce hankalinka ba zai iya kawo su ba.
Haka ne.
Saboda haka abin da nake so ka sani shine ko nawa ne zan iya baka. Mu dai abin da nake so ka taimaka ka ba mu mutumin nan mu je mu nuna alƙalin nan ya gan shi ya amsa tambaya, shi kenan.
Alhaji.
Na'am, dabta.
Rayuwar mutane ta fi min dukiya daraja duk yawanta.
Wallahi ni ma haka.
Don haka ba zan iya saka rayuwar mutane cikin tashin hankali ba don kawai akan neman duniya. In faranta muku, in jefa waɗansu cikin wahala.
Likita, wallahi ni ma ina matuƙar daraja rayuwar ɗan adam, amma wallahi matsala ce ta magada. Don Allah ka taimaka ka bani mutumin nan.
Alhaji, ku yi haƙuri sai ya warke.
Amma malam, kana da imani kuwa a ce maka harkar magada marayu?
Na riga na gama da maganar ka. Ina da patient.
Ahmad, kai kaɗai za ka iya warware mana wannan ƙullun. Saboda kai ka san Alhaji fiye da yadda muka san sa. Komai ka sani na Alhaji.
Ahmad, ina so ka taimaka. Don Allah ka je kotu ka ba da shaida cewa ni ce matar Alhaji ba su ba.
Na san ka san yadda ya nemi aure na da kuma yadda na amince na aure shi. Don haka, na san kana da abin da za ka gaya wa kotu a game da ni.
Kai malam, ka taimaka don girman Allah ka tashi ka je ka ba da shaida ko ma samu kwanciyar hankali. Uban gidanka ne kuma kar ka manta yana kafari yanzu haka yana jinka.
A gaskiya ba zai yiwu jefa rayuwar bawan Allah nan cikin haɗari ba akan dukiya.
A'a, ban gane ba. Mu kuma ya kake so mu yi da rayuwarmu?
Ku yi haƙuri, ku kwantar da hankalinku. Zan je kotun.
Eh?
Ko don in sauke wa Alhaji nauyin da ke kansa. Insha Allah zan je.
Ahmed, amma ka san hatsarin da ke tattare da kai ba idan kai haka? Kar ka manta ƙwaƙƙwaran motsi idan kai barazana ce ga rayuwarka.
A'a.
A Allah, duwa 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 da kai mala. Kai, duwa Allah duwa Allah dakata. Ya kuke da shi ne?
Yawwa.
Na rasa irin wannan shege kafiya. Mutumin nan ya ce zashi kai kuma awa.
Ka zo gidan sauƙi, kwantar da hankalinka. Ba ni takardar nan. Ga wannan fayil ɗin, za ka sa mun hannu cewa ka anshi mara lafiyar nan. Ka fahimce ni ko? Da lamban gidanka da adres ɗinka duka ka rubuta ma'ana ka anshi mara lafiyar nan. Ga biro, bismillah.
Halin banza ko kafa da kai da kundurbala ma sai in fada.
Alhamdulillah Alhaji, sa mana hannu.
A nuna mun inda zan sa hannu.
Bismillah, gashi nan.
Kai, ku ɗauko da mota abin nan ku tada shi.
Kama, samun hannu ka karɓi patient ɗinka. Saboda na lura da ku dukiya kuka sa a gaba ba lafiyarsa ba.
Suna da lambar waya da me?
Har da lamban gidanka duka saka mun a ciki.
A'a.
Wai in tambaye ka, to wai in banda ma wai irin zance irin naka na doctor, mutum ya riga ya mutu, me ya amfanin a bar dukiyar ba a kasafta shi ba? Ai nauyi ne a kansa, kamata a kasafta a ba kowa nasa, kowa ya ɗauka.
Ai na a dai sa mun hannu za mu ba ku shi ba.
Ah?
Idan kana da buƙatar hoto na, ina da hoto a cikin mota, mu je in baka.
A dai sa mun hannu ko?
Shikenan.
Kai.
Ya aka yi?
Amadu. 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 Ke, juya, juya mu koma asibitin nan.
A'a.
Juya mu koma asibitin nan nan.
Abba, kamar ya mu juya? Gashi mun kusa zuwa kotun nan, ina kuma za mu juya asibiti?
Ba ta ganin halin da ake ciki ne kin faɗa rami.
Eh?
Amadu. Amadu.
Eh?
Juya, juya, juya. Amadu ta ce ke dan Allah ki da jiki, dan Allah mu koma asibitin nan to Allah.
A'a, to.
Amadu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sa musu wuta dan Allah dan Annabi su ɗauki.
Abba, ka jijjiga shi, Abba, ka duba shi, Abba bai mutu ba fa.
Wallahi in dai bawan Allah nan ne, to likitan nan shi ya masa ciki. Ɗauko.
Yanzu waya za mu yi ne?
Kamayya, ban gane ba. Yadda za mu yi kenan, gashi nan muna yi. Me kuma za mu yi? Da Allah da Annabi ki fa magana ku ɓata min rai ma take yi.
Kamar me fa?
Ya ake ciki?
Wa?
Shi Amadu mara lafiya.
Burinku ya riga ya cika ai.
Alhamdulillah.
Abin da kuke nema kun samu.
Alhamdulillah. Ku ɗauko ko da ku fito da shi.
Wa?
Shi Amadu.
Ai kun kashe shi ai.
A kai da ye?
Allah ya wadaran masu zuciya dai irin naku. Ba ku da wani abu sai burin abin duniya akan abin duniya, abin duniya. Kun kama ƙahon zuƙa kun kashe bawan Allah nan.
Ya za a yi a ce mana ya mutu saboda Allah da Annabi? Ya za a yi a ce ya mutu?
Likita. Dan Allah dan Annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.